Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli wa ala alihi wa ashabihi wa jama'in, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, yan uwa da amina arziki na cikin wannan group dandalin mu na matan aure, gabaki ɗayan ku ina muku fatan alkhairi da fatan kowa da kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Yau dai za mu kawo muku fa'idodi guda 10 daga wannan itaciya mai albarka, wato magarya. Tana magance wasu matsaloli da cututtuka da suke damun 'yan uwa da amina arziki. Yau daga cikinsu za mu kawo muku fa'ida guda 10 insha Allah, wanda duk wanda suka yi amfani da su za su ji daɗin su kuma har su taimaka ma sauran 'yan uwa da amina arziki.
Amfaninsa na farko.
Duk matar da take fama da ciwon daji ko in ce kansa, idan ana dafa garin magarya ana sha da zuma, yana kashe ƙwayoyin cutar kansa ko da na cikin jini ne. Idan kuma wurin ya yi miki, a dafa garin magarya da ruwan kala ana wanke wurin da shi mikin yake. Idan an wanke, sai a barbaɗa garin magarya a kansa. Insha Allahu za a samu waraka akan wannan cuta ta kansa.
Na biyu.
Garin ganyen magarya yana da ƙarfin yaƙar cutar fata kamar su makero, tautau, ƙazuwa da sauransu. Sai a kwaɓa shi da zuma ana sha ana shafa a duk inda ƙurajen suka fito a jikin mutum.
Na uku.
Ganyen magarya yana tsaftace jini domin yana ɗauke da sinadarai masu ƙarfi wurin tsaftace jini. Za a riƙa dafa shi ana sha da zuma da ruwan zafi.
Na huɗu.
Shansa da ruwan zafi yana magance gajiya a cikin jikin ɗan adam.
Na biyar.
Yana magance ulcer de stomach ko in ce ulcer idan ana sha da madara ko zuma.
Na shida.
Hakan kuma yana taimaka ma anta ya hana ta jin ciwo da wasu cututtuka da suke damunta.
Na bakwai.
Yana daidaita nauyin mutum ga masu yawan jiki, idan za su yi barci su riƙa shan garin magarya.
Na takwas.
Yana tsaida zawo ko in ce gudanawa idan aka sha da ruwa ko koko.
Na tara.
Yana miƙar da ƙasusuwa musamman ga masu kariya, su riƙa sha suna shafawa a wurin da suka karye.
Na 10.
Yana magance rashin sha'awa ga mata idan suna tsarki da ganyen magarya sannan suna shan shi da madara.
Ku tarbe mu a bidiyo na uku.
Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku fa'idodi da magungunan gargajiya daga gidan wannan tasha mai albarka, dandalinmu na matan aure ta kuce.